Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hafiz na isa gidan Huzaifa tun da ya tozali da Safina gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Tun a falo suka soma sheɗanancin su kafin su tarkata su koma ɗaki. Sai kusan 1 na dare ya fito daga gidan, hakan ma dan yayi da gaske ne. Dan a son samun Safina ya kwana a gidan, ya ce dole sai ya tafi gida. Haka ta haƙura ta bar shi ya tafi, tana tunanin sake komawa gurin mai asiraru. Dan ganin kamar asirinta na ƙoƙarin karyewa, ganin Hafiz ɗin ya yi mata gardama. Kuma hakan yana faruwa lokuta da dama. Shiru gidan lokacin da ya shiga falo, duhu babu haske. Kowa ya kwanta, ya haye samansa cikin gajiya da nauyin jiki. Wanka kawai ya kwanta cikin gajiya da tunanin abubuwan da ke faruwa tsakaninsa da matar abokinsa. Sosai abin ke damun ransa, sai ya yi niyyar janyewa sai kuma shaiɗan ya sake ƙawata masa daɗin harkar. Uwa uba kuma asirin da ke ɗawainiya da shi. Da safe bai sauko da wuri ba don bacci ya sosai, sai misalin 11:30 ya sauko ƙasa. Lokacin Profesa ya jima da fita. Su Asiya ma sun tafi makaranta. Momi ce ta da Anti Jamila a falo suna tattauna abin da ya shafe su. Kamar wani mutumin kirki ya ƙarasa inda suke ya zauna a nutse yana gaishe da Anti Jamila. Ta amsa tana murmushi. Momi ta ce, wani irin bacci wai kake yi? Na shiga ɗakinka sau biyu. Baka ma san na shigo ba. Ya ce, Momi, bacci ne a kaina na kwana da kwanaki. Gani yana nema ya ɗora min ciwo ya sa na ce yau bari in sauke nauyi. Ta ce, ka kyauta, yau babu zuwa ofis kenan. Girgiza kansa ya ce, zan je idan na yi breakfast zan shirya na tafi. Ta ce, to ga antinka nan muna tattaunawa. Profesa ya ce ka fitar da kuɗi za mu shiga kasuwa mu haɗo maka lefe. Ya ce, to Momi, kamar nawa za a cire? Ta ce, ka ciro masu abki dai. Shiru ya na minti 2 yana ɗan tunani. Ya ɗan ɗaga kafaɗarsa da faɗin, shikenan bari na karya sai na je na ciro muku. Ta ce, to shikenan. Anti Jamila ce ta ce, Hafiz, jiya me ya haɗa ku ne? Naga daga zuwanka ka tafi kuma ta shigo tana kuka. Dan ya mutsa fuska yana ƙoƙarin bagarar da maganar. Ya ce, babu wani abu anti, kawai an kira ni a waya ne na ce ta je gida zan dawo mu tattauna, shine fa ta jawo shi. Ta ce, Hafiz, Ummi ƙanwarka ce, dan Allah ka kula da ita. Murmushi ya ce, insha Allah anti. Momi da Anti Jamila suka ci gaba da hira, shi kuma ya nufi dining domin karyawa. Akwai lamarin da ke damunsa dangane da yarinyar nan Asiya. Tun sanda Momi ta dawo yake so ya faɗa mata abubuwa na mantar da shi. Don haka yana gama breakfast ɗin ya miƙe ya isa inda suke. Shiru ya yana nazarin maganar da zai faɗa. Ya ce, Momi, yarinyar nan fa ba ta da lafiya. Momi ta kalle shi a natse ta ce, wace yarinya? Shiru ya yana sosa sajensa, tunani yake idan Momi ta turke shi ta ce ya faɗa mata inda ya ga ciwon jikin yarinyar me zai ce mata. Momi ta ce, kai nake saurare, ka yi min shiru. Ya ce, yarinyar gidan nan mana Asiya ba ta da lafiya, ki bincike ta sosai. Dan daga gani ciwon ya yi ƙarfi a jikinta. Momi ta shiga mamaki. Ta ce, tun da na dawo gidan nan ban ga alamun rashin lafiya tattare da Asiya ba. Kullum lafiya take, tana ci tana sha tana rayuwa da kuzari. Amma za ka ɗora mata larura. Ya ce, Momi, ba za ki gane ba ne. Ni dai na ce ki saka ido sosai a kanta, wallahi ba ta da lafiya. Momi da Anti Jamila suka bi shi da kallo ganin har yana rantsuwa. Ganin suna mamaki yasa ya ce, bari na wanka na kawo muku kuɗin ko? Benensa ya nufa da sauri ya wanka ya sauko cikin shiri. Suna zaune a inda suke suna maganar ba tare da ya ce musu komai ba ya kama hanyar fita. Momi ta ce, ka yi sauri ka je, kai muke jira. Girgiza kansa ya ce, insha Allah Momi. Anti Jamila ta ce, to ko ciki ne da ita? Momi ta ce, anya ko yarinyar nan ba ta da ciki? Dan a yanda ta bamu labari babu abin da ya shiga tsakaninta da tsohon mijinta. Idan kuma ciki gare ta, ai zamanta a gidan nan tsayin watanni ya ci a ce cikin ya fito. Anti Jamila shiru ta yi tana yamutsa baki. To wai ina ruwan Hafiz ɗin ma da saka ido kan yarinyar? Matuƙar yarinyar nan na gidan to jikinta na bata wata rana Hafiz zai iya cewa yana son ta.
Gaskiya ba ta son a yi wa 'yarta kishiya saboda ta san zafinta. Shi yasa take so Ummi ta zauna a gidanta ita kaɗai, daga ita sai mijinta. Akwatuna shida Momi da Anti Jamila suka haɗa Ummi. Kaya na gani na faɗa masu tsadar gaske. Komai sai da suka zuba mata, ta da gold set biyu ne aka zuba mata bayan fashion masu kyau. Sun shirya wa Ummi lefe kuma an kashe kuɗi masu yawa. Anti Jamila ta dinga washe baki tana murna ita za ta yi auren kere sa'a, ita ma ta samu abin tinƙaho da nuna a dangin kishiyarta. Da ke su masu kuɗi ne ga su 'yan boko, gidan su kishiyar Anti Jamila na cikin unguwar Gwangwazo. Ko da Asiya suka dawo daga school ta ga lefen Ummi, sai ta ji wani irin ƙaton abu ya zo ya tokare mata a maƙogwaro. Kishin Ummi take sosai. Jikinta a sanye ta zauna suna duba kayan ita da Farhana. Jin kuka na ƙoƙarin kubce mata ne yasa ta yi gaggawar barin gurin. Toilet ɗin ɗakin ta shiga don gudun kada Farhana ta shigo ta same ta tana kuka. Sai da ta mai isar da sannan ta yi wanka ta fito. Ai kuwa Farhana sai da ta gane, kuma cikin lokaci kankane ta gane abin da ya sa ta kuka. Ta ce, Asiya, tun farko ke ce kika cuci kanki. Ni dama na san kina son yaya Hafiz, amma saboda zaluntar kai kika ce kin haƙura. Wallahi da kin tsaya kai da fata kan cewar kina son sa, da na san Daddy sai ya yi muku aure ke da shi. Kuma na san komai ƙiyayyar da yake miki, idan an yi auren sai ya zo yana son ki. Domin ke ba irin matan da maza ke kau da kansu ba ne. Gashi yanzu kin zo kina kuka da nadama. Farhana, waye ya ce miki ina kuka kan yaya Hafiz? Asiya ta faɗa tana ƙoƙarin kauda damuwar fuskar ta. Hararar da ta ce, Asiya kenan, ni fa ba yarinya ba ce, tsaf na gane irin son da kike wa yayana. Amma kullum sai ki ce ke ba kya son sa. Murmushin takaici ta ce, Farhana, ina son yaya Hafiz, amma kin san ya fi ƙarfi na ko? Tsaki Farhana ta za ta ce, lalle ma wallahi bai fi ƙarfin ki ba. Ke ce kika ɗauki hakan, amma ya Hafiz shine daidai da ke. Yanzu ai ya zama zance. Ya ƙare kuma tunda yanzu saura 'yan kwanaki ɗaurin aurensa. Ta faɗa muryarta na rawa. Farhana ta ce, har yanzu kina da sauran lokaci, za ki iya zuwa gurin Daddy ki yi mishi bayanin komai. Cike da mamaki take kallon ta kafin ta ce, wallahi ba zan iya zuwa gurin Daddy na ce mishi ina son yaya Hafiz ba. Na haƙura kawai, Allah ya cire min sansa daga cikin zuciyata. Farhana ta ce, shikenan, tun da haka yake ganin ya yi miki. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. A hankali ta zauna gefen gado tana amsawa da amin. Farhana ta nufi toilet domin watsa ruwa, ita kuwa tunani ta shiga yi. Ko dai ta ɗauki shawarar Farhana ne, ta je kawai ta samu Daddy ta ce da shi ta amince da auren Hafiz ɗin. Kai, gaskiya ba zan iya ba. Idan na haka Hafiz zai sake ganin dama ta, zai raina ni. Kuma ko an yi auren zai wulaƙanta ni. Hawaye ta goge, yanzu me ya mafita? Inna Wura ta tuno babu shakka matar na da tasiri a cikin al'amarin. Gashi kuma ta ce za ta dawo, amma kuma yau kusan sati 2 shiru bata dawo ba. Gashi mutanen gidan ba sa zancen zuwa inda take. Hannunta ta ɗora saman bakinta tana tunani. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta yi tunanin shawarar da ta yanke. Rana ta fito daga toilet jikinta da towel, kai tsaye wardrobe ɗin ta nufa ta fito da kayan sawarta. Ta shirya tsaf suka sauka ƙasa domin cin abinci. Lokacin da suka sauka ƙasan, Anti Jamila ta tafi, sai Momi ita da Ladidi suna gyara akwatunan. Farhana ce ta haɗa musu abinci cikin plate mai ɗan zurfi. A maimakon su zauna a dining, sai suka wuce can falo suka zauna ƙasan kafet. Suna ci suna hira. Farhana sai ko da kayan akwatin take idan sai da ta ɗauki wani material wai tana so. Momi ta ce ta ajiye, za ta ba da kuɗi su je su sayo irin sa a kasuwa. Momi ta sanya Ladi ta kwashe akwatunan ta shirya su a gefe guda. Kana ta koma bakin aikinta. A nutse Momi ta kalli Asiya ta ce, Asiya, me ke damunki? Yayanku ya ce ba ki da lafiya kuma kin daɗe da ciwon a jikinki. Tun bana gidan. Asiya ta kalle ta a gabanta na faɗuwa ta ce, Momi, lafiya ta lau wallahi. Ai idan ba ni da lafiya ke ce za ki riga kowa sani. Momi ta ce, ni ma dai haka na gani, amma ya kafe kai da fata wai lalle ba ki da lafiya. Asiya ta ji ta daina jin daɗin abincin da take ci, ta shiru gabanta na faɗuwa. Tunani take yi, shin wace irin rashin lafiya take da har zai haɗa ta da Momi. Gabanta ne ya buga lokacin da ta tuno ranar da ya ritsa ta a gida, lokacin Momi bata dawo ba.
Ranar da ya tuɓe mata wando. To ko ya fahimci ciwon da yake damunta wanda yake sa ta susa, shine ya faɗa wa Momi. Haka ne, tunda a ranar ma sai da ya tambaye ta ba ta da lafiya. Rashin nutsuwa ya sa ta kasa fahimtar inda maganarsa ta dosa. Wata zuciyar ta ce ki faɗa mata tunda kin samu dama, ko za ta taimake ki. Har ta buɗe baki za ta yi magana kuma sai ta yi wani tunani. Shin idan Momi ta tambaya ta ya aka yi Hafiz ta san ba ta da lafiya, me za ta ce mata? Shiru ta yi, ƙwalla na taruwa a idonta. Babu shakka idan ta sake wannan damar ta kubce mata, to za ta yi ta zama da ƙaiƙayinta. A hankali ta ɗago ta kalli Momin ta ce, "Momi, ba ni da lafiya da gaske." Cike da mamaki Momi ta ce, "Me ke damunki?" Fashewa ta da kuka, ta tsame hannunta daga cikin abincin, ta haɗa kanta da gwiwa tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Momi ta janyo ta ta rungume ta tana rarrashinta da faɗin ta yi shiru, ta mata bayanin abin da ke damunta. Tana kuka ta ce, "Momi, tun da na taso nake fama da wannan lalurar. Na rasa wanda zan faɗa na ji daɗi, ni kaina na san ba ni da lafiya." Momi ta ce, "To ki yi shiru ki min bayani a nitse." Hawaye ta share ta ce, "Momi, gabana nake sosawa kullum idan ciwon ya tashi. Idan ban sosawa ba na jin daɗi. Wata rana ma har fatar gurin tana ɗaukewa saboda susa. Kwana biyun nan kuma na ji alamun fitowar ƙuraje a gurin. Ga wani irin ruwa yalo yana fitowa daga gurin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Momi ta faɗa tana kallon ta cike da tausayi gami da mamaki. Asiya kuka take sosai. Ta ce, "Momi, abin na damuna matuƙa saboda duk ranar da abin ya tashi bana iya jurewa, a gaban kowa sosawa nake." Momi ta ce, "Asiya, sanyi ne yake damunki. Me yasa tuntuni baki faɗa min ba na kai ki asibiti? Ciwo shekara da shekaru a jikinki, ai wannan ya riga ya ci ƙarfinki. Tun da gashi nan har so mu sa ki zubar da ruwa yake yi da fesowar ƙuraje." Asiya kuka take ta ce, "Momi, matar babana ce silar wannan ciwon na, saboda irin azabar da take min, cikin danshi da raɓa nake kwanciya babu shimfiɗa. Duk inda za ni babu takalmi haka nake yawo. A lokacin babu wando a jikina sai na yi a rafi. Jidan ruwa, suturar kirki ba ni da ita." Momi ta share hawaye tana faɗin, "Amma wannan matar azzaluma ce wallahi. Ita ko maraicinki ba za ta duba ba, kai gaskiya dai wasu mutanen ba su san Allah ba." Farhana tausayin Asiya ya hana ta magana, sai hawaye kawai take sharewa. Momi ta ɗauki wayar ta kira family doctor. Ta ce ya turo mata mace ɗaya daga cikin ma'aikatan asibiti, tana son ganinta. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba Sista Na'ima ta zo gidan. Momi duk ta mata bayanin abin da ke faruwa. Sista Na'ima ta ce za ta koma asibiti ta ɗauko kayan gwaji. Momi ta ce to shi kenan. Sista Na'ima ta dawo gidan da kayan gwajinta, sama suka hau. Asiya ta ce ta cire wandonta ta kwanta kan gado. Asiya tun tana jin kunya har ta daina ganin babu wasa a fuskar ma'aikaciya. Sista Na'ima ta shiga nazarin gurin. Sosai ita ma al'amarin ya girgiza ta. Gaba ɗaya fatar wajen ta ɗashe ta yi fari fat, ga feshin ƙuraje nan a wasu guraren. Sannan ga wani irin ruwa mai launin yalo a gabanta. Babu wani abu ta sa a cikin ta sa wani abu ta sa a wajen ta zuƙo ruwan a ciki, ta mayar da murfin ta rufe robar, ta umarce ta tayi ta saka wandonta. Asiya ta miƙe da sauri ta mayar da wandonta suka sako ƙasa. Da sauri Momi ta ce, "Na'ima, yaya?" Ta ce, "Hajiya, na ɗauki ruwan jikinta zan je da shi asibiti za a auna. Insha Allahu zan dawo. Kuma ko me ake ciki zan sanar da ke. Sannan na kamar kin tada hankalinki, kwantar da hankalinki, insha Allah za ta samu lafiya. Idan result ya fito za mu ɗora ta akan magunguna masu kyau." Momi ta ce, "To shikenan Na'ima, ina sauraron zuwanki." Sista Na'ima ta mun sallama ta tafi. Asiya ta dinga sauƙi ajiyar zuciya. Tana addu'a Allah ya sa a bata maganin da zai ɗauke mata wannan larurar da take damunta gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.